Bincike takun farko, bincike takun farko, bincike.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani, in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi, wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Takun farko. Takun farko. Takun farko. Bincike. Takun farko. Bincike. Takun farko. Bincike.
Atika, ya aka yi ne?
Oga.
Atika ke.
Oga.
Mutuwa ce ta cancanta ke a gare ki, ba wai ki ringa numfashi a doron ƙasa ba.
Bincike.
Mutuwa, oga.
Na fara tunanin wannan yarinyar ba za ta ba mu abin da muke so ba cikin sauƙi.
Bincike takun farko.
Ni ina ganin tunda har ta nemi da mu ba ta time, mu ba ta wata damar, kuma mun amince. Why not kawai mu zuba mata ido mu ga gudun ruwanta? Ai duk girman gona akwai kunyar ƙarshe.
To wace dama za mu bata? Na ba ta dama ta kwanaki, ta satuttuka, ta wata, har shekaru yanzu na bata. To wani kuma dama ake so in bata? Ni fa ba zan taɓa bari wannan damar ta wuce ni ba.
Na yadda na kuma gamsu da hujjojinka, Honorable. Amma abin da nake so ka tuna shi ne, Salma Gwal mun daɗe muna harƙalla da ita. An daɗe ana bugawa, ana bugawa, kuma ana fito da sakamako mai kyau. Yarinyar nan bata taɓa babu matsala ba. So ina ganin wannan ba zai zama mana abin damuwa ba.
Irin wancan deal ɗin da muke bata da assignment da muke bata ya sha bamban da wannan da muke bata. Shi ya sa wancan ba za ta yi failing ba, amma wannan ya fi ƙarfinta ne.
Na sani, ita ma kuma na san ta sani. Amma duk da haka, Honorable, me kaga ya dace mai akan al'amarin nan?
Bincike.
To, kishiya za mu yi mata. Ya zama wajibi ne mu yi mata kishiya. Hakan ne kaɗai zai sa ta ba mu abin da muke so cikin gaggawa a cikin kuma sauƙi.
Honorable, this is not the way out. Wannan ba shine mafita ba, honestly speaking. Idan yarinyar nan ta gane cewa mun juya mata baya, ba ka ganin za ta dawo ta lalata, ta ruguza, ta hargitsa mana shirinmu, saboda tana da sirrikan mu yarinyar nan?
Shi zai zama kuskurenta na ƙarshe a rayuwarta idan ta yi haka. Don saɓa wa umarnina kamar wasa ne da rayuwarta.
Turkash. Lamarin har ya kai ga haka, Honorable?
Ya ma fice haka. Zan iya yin komai akan bukatata. Zan iya halaka kowa akan abin da nake nema.
Babban magana, wai ɗan sanda ya ga gawar soja.
Bincike.
Honorable, ka ce mu ƙara zage dantse domin yin abin da ya dace.
Takun farko.
Wannan haka ne, zan ƙara jaddadawa akan bukatata. Rai ba a bakin komai yake ba. Amma ai kai na ne, ba ka taɓa saba min ba ai. Mu zuba abinci mu ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Please, ina son ki saurare ni. Wannan yaron da ke gan shi tare da ni ba wani mugun abu muke kula ba. Magana muke kan siyasa ta.
Me ya kashi gidan nan? In ba wani abu ke kula ba, me zai ka irin wannan mutumin cikin gidan nan?
Wato Hajiya, sai yanzu kika ban mamaki. Ashe duk zaman da muke tare da ke, kina min wani irin kallo ne, kina jifa na da wasu kalmomi irin na mugu ko mara imani, wanda na yi mamakin wannan daga gare ki.
Na tsorata ne. Ba na son a ce ka kauta hanya saboda siyasa.
Alkhairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa.
Hajiya. Ni ma ba na son in kauce hanya. Na fi jin tsoron Allah na, na fi son lahirata akan duniya.
Allah maganin abin da ya zama damuwa.
Ka yi haƙuri don Allah.
Good. Abin da nake so da ke guda ɗaya ne. Shine duk wani abu da kika gani baki gamsu da shi ba, ki mun magana, ni kuma zan sanar da ke. Allah yadda.
A yi bincike.
Insha Allah haka ba za su sake faruwa ba.
Na gode. Yanzu ki share hawayen, ki tashi ki je ki watsa ruwa, kin ga dare yayi.
Shikenan.
Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike.
Kai cancelling da ko?
Wallahi ban yi cancelling ba. Abin gaba ɗaya ya ci tura sakamakon matsalar network da nake fama da shi a wannan satin.
Kar ka damu, zan buɗe ma hotspot ɗina yanzu za ka yi connect.
Ok.
Yawa password ɗina ka sa 30 guda shida.
Na yi cancelling, kaga kuwa yayi.
Zai yi mana, ai a matsayina na magidanci ina alfahari da C1 data daga gidana har zuwa ofis ɗin da nake aiki.
Wannan gaskiya ne.
Ni ma a matsayina na matarsa, C1 data shi yake ɗebe min kewa a gidana in shiga social media a duk lokacin da nake buƙata.
Ni ma a matsayina na ɗalibar makaranta ko a hostel da C1 data nake amfani.
Kaga C1 data ɗin nan duk gaba ɗayan mu da ita muke alfahari.
Na ga tabbaci C1 data.
Ina masoya, ina gabatar muku da gawartaccen kamfaninmu ɗaya tamkar da dubu, C1 data.
C1 data, data ɗaya tamkar dubu.
Ina 'yan social media, online business, browsing kake buƙata? To ga dama ta samu. C1 data za ta baka daman siyan data mafi sauƙin rahusa.
C1 data, data ce mai sauƙi, sauri da kuma biyan buƙata.
Muna sai da datan MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Ba a nan muka tsaya ba, muna sai da exam card, NEPA bill da kuma TV subscription.
C1 data.
Za ku iya samun mu a Play Store da kuma App Store.
C1 data.
C1 data.
Kada ku bari a baku labari.
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike.
Bincike. Takun farko.
Barka da zuwa fada ta abokin hamayya. Masu iya magana sun ce, idan ajali ya yi kira, dole sai mutum ya kai kansa da yana so da baya so. Budurwarka kyakkyawa ce, shi yasa kai hanzarin zuwa ka cece ta. Zan ba ku dama ku yi kallon kallo saboda ku bar wa junanku wasiya da za ku rinka tunawa da juna a kabari.
Kina ji na? Ki daina ƙoƙarin ɗaukar fansa. Dan na san ba za ki iya ba.
Na nawa? Ai na iya. Tunda na iya shi yasa na ganka a gabana a tsaye. Iyawar kenan. Da ina afuwa ko yafiya da na yi maka. Amma sai dai kash, girman laifinka ya yi girman da ba zan iya yafe maka ba. Kai, ku yi kansa!
To dakata, dakata gani.
Ina yi maka umarni da ka zubar da makaman yaƙinka. Idan ba haka ba, na fasa mata dodon kunnenta. Ka durkusa a kan gwiwoyinka, ka miƙa wuya yanzu. Wa gaya maka dole uwar naƙi?
Ki dakata. Bai kamata ki riƙa saka wanda bai shafi wannan rigimar tsakanina da ke ba.
Ka sani duk wanda ya raɓe ka yana da ruwa da tsaki a cikin wannan yaƙin. Ni ma ina son mijina, ka raba ni da shi. Don haka duk wanda ya raɓe ka sai na kashe shi.
Ba wai na kashe mijinki ba ne dan ina so, na kashe mijinki ne kawai dan tsautsayi.
Ni ma zan kashe ta a bisa kaddara. Kai ma ka ɗanɗani raɗaɗin rashi mutumin da yake kusa da kai, masoyinka, ka ji yadda ake ji kai ma. Na so a ce masoyina yau kana gabana, ka ga maƙiyinka na tusa shi a gabana, zan ɗauki fansa, zan hallaka shi. Zan cika alkawarin da na ɗauka kafin a kai ka kushewa ni.
Ayyo, kar ki mata komai. Ki kashe ni.
Ai, kar ka sake cewa komai. Idan ka ƙara magana sai na harbe ta ba tare da na jira lokacin da na baka ba. Kaji?
Waye shigo har cikin sel ya kashe ta? A cikin kuwa yake so ci amanar ƙasarsa?
Wallahi yallaɓai, ni ban sani ba.
Fita kai, ina ka je?
Na tafi gida karɓar abinci.
Oh, ka bar aikin ka tafi gida karɓar abinci. Ya yi kyau.
Bincike takun farko.
Gaskiya yallaɓai, akwai wanda nake zargi.
Wane ne?
Sabon inspector nan da aka haɗa su.
An kawo sabon inspector ne nan gidan?
An kawo shi tabbas ɗazu. Saboda hankalina bai kwanciya da zuwansa a wannan lokacin ba. Baka nan, DPO ma baya nan. Ya ce mu zagayo da shi cell. Akwai abin da zai duba.
Ya shigo ciki ne?
Tabbas ya shigo. Sai mu koma bakin aikinmu mu bar shi a nan.
Lalle ko muna gida an zo an ci mu da yaƙi. To shikenan, sai ku samu hujjojin da za ku faɗa a gaban kotu. Zan je ofis, ku zo ku same ni.
To sir. Je kawai.
Sergeant, ni ba na zargin ka. Amma a kaf gurin nan kai kaɗai ne wanda zuciyata za ta iya yarda da shi. Dukkanin ragowar ma'aikatan gurin nan ban yarda da su ba.
Bincike!
Sergeant, ina son sanin abubuwa da dama waɗanda ban sani ba game da wannan garin. Saboda kai kaɗai ne kake da amsoshin tambayoyina. Saboda ina da tabbacin cewa kai ne ka fi kowanne jami'i daɗewa a cikin wannan garin.
Tabbas na fi kowa daɗewa, kuma babu wani abu wanda ya faru a garin nan wanda ban san shi ba. Sai dai ban san wani abu kake son sani a game da wannan garin ba.
Na farko, na san dole ka san waɗanda suka shirya wannan manaƙisar. Kawai ɓoyewa kake yi a zuciyarka saboda wani personal dalili naka.
Ba na zargin kowa saboda ba ni da hujja akan zargin.
Sergeant, Ina so ka sanar da ni abin da zan tambaye ka yanzu.
Sir. Game da me?
Su wane ne suka tayar da zaune tsaye a wancan lokacin? Saboda ina so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da kai wajen kawo gyara da kuma yin abin da zai zaunar da wannan garin namu lafiya.
Labari ne mai tsayi sa. Abin da ya sa ban tunar da kai ba tun a can baya, Duk wata hujja da muke da tunƙaho da ita an riga an ƙone ta tun a wancan lokacin. Rigimar Tahir Manjo da Sufon su ne suka hargitsa wannan garin a wancan lokacin. Sai a wannan lokacin na samu labarin dawowarsa.
Bincike!
To amma ku ya aka yi kuka bari haka? Kuna kallon mai laifi har ya samu damar yin yawo kuma har ya ci karensa babu babbaka haka?
Saboda ba mu da hujjar kama sa, duk wata dama sun riga da sun binne ta sa.
To ta yaya?
Ta hanyar sheƙe duk wanda ya san wannan labarin, iya mu biyu ne kawai muka rage a yanzu haka.
Kai da wane ne?
Yaron Tahir Manjo da Ranga, mu kaɗai muka kasance a raye, mu ma dalilin ya sa haka. Ranga guduwa yi, sai da ƙura ta lafa sannan ya dawo. Ni kuma ba a yi tsammanin na sani ba.
Yanzu ne lokacin da ya dace wannan kesin ya dawo sabo.
Bincike! Takun farko!
Zan buɗe fayil a kansa. Zan kuma yi amfani da dukkanin wata dama da nake da ita wajen kawo ƙarshen dukkanin wani ɓata gari da wani bara gurbi da yake cikin wannan garin.
Yes, sir.
A yi bincike, bincike, a yi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike.
Zan kashe ki, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Kina ji na? Ban taɓa yin nadama akan wata aikata kisa ko wani abu a tare da ni ba. Tun ina yaro nake hawa kan mutuwa na yadda na ga dama. Tun ina yaro nake kashe dukkanin wani maƙiyina, ban taɓa ɗaga maƙiyina ƙafa ba. Kina ji na? Sai bayan na girma wata ƙaramar ƙwaruwa banza sha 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 za ta nemi ta tare min hanya.
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike. La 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 la. A aikata gaskiya, a sai da gaskiya yana da daɗi. A shirya karya, a yaɗa Babu daɗi. Abin da ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Alkhairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa. Allah maganin abin da ya zama